Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 waɗanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Masu sauraron mu, kuna tare da ni Khadijat Balaraba Inyas mai gabatarwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai. Mun tsaya ne a ƙissar Annabi Dawud alaihi salam, wanda a inda muka tsaya mun tsaya inda Allah subhanahu ta'ala ya jarabce shi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ƙissar Annabi Dawud alaihi salam da ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam akan wani mai gona da makiyayi. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce, ambaci labarin Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam lokacin da suka yi hukunci a cikin gona, lokacin da dabbobi mutane suka yi kiwo cikin dare ba tare da makiyayi ba. Mu mun kasance mahalarta ga wannan hukuncin nasu. An ce wata rana Annabi Dawud alaihi salam yana faɗar fadarsa ya sauraron masu kawo ƙara, sai wani mai gona da wani makiyayi suka shiga fadar Annabi Dawud alaihi salam domin ya yi musu hukunci. Suna shiga sai mai gona ya ce, wannan makiyayi ne ya bar dabbobinsa suka shiga gonata suka yi min ɓarna. Da Annabi Dawud alaihi salam ya ji haka, sai ya tambayi mai dabbobin ko haka aka yi, sai ya amsa da cewa haka ne. To sai Annabi Dawud alaihi salam ya ƙwace dukkan dabbobin wannan makiyayin da bawa wannan mai gona, sai su waɗannan masu kawo ƙara suka tashi suka tafi. To dama a wannan lokacin ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam yana gurin, a lokacin yana ƙarami, sai ya ce, Baba, da ni ne da ba haka zan yi ba. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, ya ɗana, da kai ne yaya za ka yi? Nan take sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya aika, Annabi Dawud alaihi salam ya aika aka kirawo waɗannan masu ƙara. Da suka dawo sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, kai wannan mai gona, kai za ka amshi dabbobin wannan makiyayi, ka tafi ka dinga kiwon su, kana amfani da duk abin da suka yi kamar tatsar nono da makamantansu, duk wannan naka ne. Shi kuma wannan makiyayi za ka bar masa wannan gonar taka, ya shuka maka irin duk abin da ka shuka har sai ta kai misalin da can kamar irin yadda taka take. To a wannan lokacin sai ya dawo maka da dabbobinka, kai kuma ka ba shi gonarsa. Da jin wannan hukunci sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, wannan hukunci ya yi daidai. Wannan shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala kamar haka: muka fahimtar da Annabi Sulaiman alaihi salam haƙiƙanin wannan shari'a, kuma kowanne daga cikinsu mun ba shi irin tasa gwanintar sanin shari'a da annabci da sanin al'amuran addini. Ƙissar Ashabus Safti. Ibn Abbas ya ce akwai wasu mutane daga cikin Bani Isra'ila waɗanda suke zaune a wata alƙarya a gefen kogi tsakanin Misira da Madiyana. Ana kiransu Ailata. To su waɗannan mutane Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta musu kamun kifi, wato sun kifi, ranar Asabar a lokacin da Annabi Dawud alaihi salam yake mulki. To wannan sai ya zamanto wata dama ce ga waɗannan kifaye. Duk ranar Asabar sai su yi dandazo a gefen kogi, su yi ta yawon su babu mai kama su. Da zarar wannan rana ta Asabar ta wuce, sai su gudu can ƙasar ruwa, sai kaɗan za su dinga gani saboda wata jarraba da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi musu, domin sun kasance mutane ne fasikai. Sannan ya zo a cikin ƙissar Annabi Dawud alaihi salam cewa mutanen Ailata waɗanda aka hana su sun ɗin kifi ranar Asabar, sai wasu mutane daga cikinsu suka yi ganganci suka haƙa ramuka a gefen kogin, sai suka ɗan zuba ruwa a cikinsa, sai su bari idan ranar Juma'a ta kewayo bayan sallar isha'i sai su je su buɗe waɗannan hanyoyin ramukan, sai kuma fa ya dinga fuskanto da waɗannan kifaye waɗanda suke fitowa ranar Asabar, sai su yi ta shiga cikin wannan ramukan, sai su kasa fitowa saboda nisan shi da kuma ƙarancin ruwan cikin shi. To sai su bari idan ranar Lahadi ta kewayo sai su je su kwashe waɗannan kifaye. An ce wata rana kuma su kansu koma ne su ko su samu koma su ɗana, sai su bari sai ranar Lahadi sai su je su kama waɗannan su shige ciki. An ce da akwai wani mutum daga cikinsu da ya kama wani ƙaton kifi da fatsa.
A ranar Asabar, sai ya kama shi ya ɗaure shi a jikin wani katako, sai ya rabu da shi har sai da ranar Lahadi ta yi, sai ya tafi ya ɗauko shi yana nufin gidansa yana dafawa. Sai maƙwabcinsa ya ji ƙanshin wannan kifi yana tashi, sai ya aika masa da cewa yana fa jin ƙanshin kifi a gidansa. Sai shi wannan mai dafa wannan kifin ya ce shi sam baya wani dafa kifi a gidansa. Sai wannan maƙwabcin nasa ya ce masa, ni na tabbatar wannan ƙanshin daga gidanka yake tashi. Sannan ya ci gaba da cewa lallai wallahi ina ganin sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya azabtar da kai. To da ya ga an samu wani tsawon lokaci Ubangiji Subhanahu wata'ala bai azabtar da shi ba, sai ya kuma komawa ya kuma kama wasu kifayen ranar wata Asabar ɗin. To sai ya kuma ganin babu abin da ya same shi, sai ma ya dinga zuwa kowace Asabar yana kamowa yana soyawa, yana cin abinsa kuma yana sayarwa. Haka ya ta yi har ya tara dukiya mai yawa, duk da haka bai ga wata azaba da ta sauka a gare shi ba. To ganin haka sai zuciyarsa ta ƙeƙashe, ya yi ta ci gaba da aikata irin wannan aiki. Sai mutane su ma suka fara zuwa suna son kifayensu a kowace rana, domin sun ga ai ba a azabtar da wancan ba. Sai masuka fara zaton cewa ai dama iyayensu aka hana yin wannan su ɗin ranar Asabar, saboda a wannan lokacin iyayensu su ne suke kashe annabawa. To a lokacin da suka yi ta ci gaba da aikata haka, sai mutanen wannan alƙarya suka zarce da aikata hakan. An ce yawansu a wannan lokacin ya kai kusan su 70,000. Sai suka zamanto sun kasu kashi uku. Kashi na farko suka ƙi aikata wannan zunubi na kamun kifi ranar Asabar, suka nemi su hana sauran suna masu yi musu nasiha da wa'azantarwa. Su kuma kashi na biyu ba sa aikata wannan zunubin kuma ba sa hana sauran 'yan uwansu aikatawa. Sai kuma su kashi na uku su ne waɗanda suka keta dokar Ubangiji Subhanahu wata'ala suka zarce cikin aikata wannan zunubin. An ce su kashi na farko waɗanda suke hana sun kai kimanin su 12,000. To a lokacin da waɗannan masu yi musu nasiha da waɗanda ba sa musu nasiha, wato kashi na farko da kashi na biyu, suka ga irin wannan taɓargazar da waɗancan kashin suke yi, sai suka ce wallahi mu za mu fita daga wannan alƙaryar, ba za mu zauna da ku a alƙarya ɗaya ba. Sai suka bar wannan alƙaryar suka bar su har tsawon wasu 'yan shekaru. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya la'anci waɗannan masu aikata wannan zunubi a kan harshen Annabi Dawud alaihi salam da fushi mummuna a bisa kan zarcewarsu da suka yi na saɓa wa Ubangiji Subhanahu wata'ala. An ce wata rana su waɗannan masu hana su aikata wannan zunubin sun fito, sai suka ga babu ko mutum ɗaya daga cikin masu aikata wannan zunubin. Haka suka daina maganinsu har wani lokaci, sai suka ce bari dai mu dubo ko lafiya. Suna dubawa sai suka ga duk an shafe su an maida su birarraka. Shine faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala yayin da suka mance abin da aka yi musu gargaɗi waɗanda suke hani ga barin mummunan aiki, muka kama waɗanda suka yi zalunci da azaba mai tsanani saboda kasancewarsu fasikai. A yayin da suka yi tsaurin kai ga barin abin da aka hane su, sai muka ce da su ku zama birrai wulaƙantattu. An ce a lokacin da aka maida su birrai, sai su birran nan na asali suka dinga gane 'yan uwansu na asali, amma su waɗanda aka maida su ba sa gane 'yan uwansu. Sai ka ga wancan ya tafi gurin ɗan uwan yana mai shinshina jikinsa yana kuka. Sai wannan birin na asali ya ce masa, shin ba a hana ku aikata wannan aiki ba amma kuka ƙi dainawa? Sai ka ga ya ɗaga kansa sama yana mai cewa na'am. An ce an maida samarinsu birrai, sannan kuma an maida tsofaffinsu alhanzirai, wato aladu. Babu waɗanda suka tsira daga cikinsu sai waɗanda suka yi hani da barin mummunan aiki, wato kashi na farko kenan, amma duk sauran halaka suka yi. Haka suka fito daga garinsu suna masu baƙin ciki da jin kunya, sannan kuma haka suka zauna har tsawon kwana 3, sannan sai aka halaka su. Don haka babu wanda ya yi saura a cikinsu. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko musu da ruwa da iska suka jefa su a cikin kogi. An ce Ubangiji Subhanahu wata'ala zai dawo musu da surorinsu na 'yan adam ranar alƙiyama, sannan a shigar da su cikin wuta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Wafatin Annabi Dawud alaihi salam. An ce Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana da masu A gidansa sun kai kamar mutum 30,000. Sannan kuma akwai wata mace mai lura da duk wani abu da yake kai kawo a cikin wannan gida. Ita ce ma ake kukkulle dukkan ƙofofin gidan idan dare ya yi. Sannan sai ta kai wa Annabi Dawud alaihi salam makullan, sai ita ma ta tafi ta kwanta. To kawai wata rana bayan ta gama aikinta za ta tafi ta kwanta, sai kawai ta ga wani mutum a cikin tsakiyar gidan. To tana ganinsa sai ta ce da shi, ya kai wannan bawan Allah, me ya kawo ka nan gidan? Baka san cewa shi mai gidan nan yana da tsananin kishi ba? Don haka kai maza ka bar wannan gida. Yana jin haka sai ya ce mata, ni ne nake shiga cikin gidajen masu mulki ba tare da neman izini su ba. To a lokacin da suke wannan magana, Annabi Dawud alaihi salam yana tsaye a cikin masallaci yana sallah. Jin haka sai ya firgita ya dakata da sallar, ya ce wa wannan matar ta shigo da shi wajensa. To da suka shigo sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce da shi, me ya shigo da kai wannan gidan a wannan lokaci ba tare da neman izini na ba? Sai ya ce, ni ne mai shiga gidan masu mulki ba tare da wani neman izini ba. Da Annabi Dawud alaihi salam ya ji haka sai ya ce masa, ko kai ne mala'ikan mutuwa? Sai ya ce na'am. Sai ya ce masa, shin ka zo ziyara ko ɗaukar rai? Sai ya ce, na zo ɗaukar rai ne. Da Annabi Dawud alaihi salam ya ji haka sai ya ce masa, me yasa baka sanar da ni tun kafin wannan lokacin domin in shirya ba? Sai ya ce masa, wane tunasar da kai zan yi bayan duk ga alamomin nan da suka wuce? Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa, wace tunasarwa da aiko kafin ka zo? Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa, ya Dawud, ina mahaifinka Isa? Ina kuma mahaifiyarka? Ina ‘yan uwanka? Ina maƙwabtanka? Ina abokanka wane da wane? Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa, duk sun mutu. Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa, to duk waɗannan ba su ishe ka tunasarwa ba? An ce tsawon mulkin Annabi Dawud alaihi salam ya kasance tsawon shekara 40 ne. Masu sauraron mu, a nan zan kawo muku ƙarshen ƙissar Annabi Dawud alaihi salam, wanda shine mahaifi ga Annabi Sulaiman. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Nan gaba za mu kawo muku ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam. Sannan kuma idan kuna tare da ni, zan kawo muku yadda Annabi Sulaiman alaihi salam ya gaji Annabi Dawud. Siffar Annabi Sulaiman alaihi salam ita ma za mu kawo muku a nan gaba. Sannan idan kuna bibiye da mu ma, za ku ci gaba da jin ƙissar Annabi Sulaiman wanda tana da yawa. Za ku samu birnin da Annabi Sulaiman alaihi salam yake tafiya da shi cikin iska. Sannan kuma za ku ji kujerar da Annabi Sulaiman alaihi salam yake amfani da ita. Duka a cikin ƙissoshin ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam da za su zo. Za ku ji inda Annabi Sulaiman alaihi salam da Sarauniya Bilkisu da Alhuda-Huda yadda ta kasance tsakaninsu. Wannan tarihi ne mai daɗin sauraro, sannan kuma duk wanda ke sauraro zai ƙaru, zai fahimta, sannan za ka koyi abubuwa da dama a cikinsa daga nan har zuwa wafatin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Khadijat Balaraba Inyas ta ku ce, sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu kamar aure a musulunci, shawarwari da muke bayar wa mata wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi. Sannan ku ƙara bibiyar shirinmu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku littattafan Hausa masu ƙayatarwa da ilmantarwa wanda za su sa ku fahimci rayuwa. Sannan kuma in alkhairi kake shukawa za ka ji makomarka, in ma sharri ne za ka ji makomarka. Ku kasance tare da mu. Mun gode sosai.